Iran da Niger sun rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa guda biyu. A ranar 24 ga watan Janairu shekara ta 2024, ƙasar Niger da kuma Iran sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi guda biyu a fannin tattalin arziki, siyasa da kuma kiwon lafiyar al'umma a cikin ƙasar Nijar. Wannan kyakkyawar alaƙa tana da ban sha'awa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Iran. Mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko Mohammed da shi da Firaministan Nijar Ali Mohammed Lamine Zeine sun halarci bikin rattaba wannan hannu kan wannan yarjejeniyar. Muhammad ya ce ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen Afirka shine fifiko gwamnatin ƙasar Iran, yayin da ya yi maraba da sake buɗe ofishin jakadancin Nijar a cikin wannan ƙasa ta Iran. A nashi ɓangaren, Lamine Zeine ya yi kira da a gaggauta aiwatar da yarjejeniyoyin da aka rattaba hannu a kai, tare da gudanar da sabbin tarukan haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Nijar. A ƙarshe dai kar mu manta, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyarar aiki na kwana 3 a ƙasar Iran bisa gayyatar da mataimakin shugaban ƙasar Iran na biyu ya yi mishi. Mu dai muna fatan Allah ya sa mu ji alkhairi, mu ji daddaɗan bayani bisa waɗannan ziyarorin da Minista Ali Muhammad Lamine Zeine yake yi a cikin waɗannan ƙasashen. A kwanan nan mun ji shi a ƙasar Rasha, yau gashi Iran, saura kuma na Turkiya. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya al'ummar jihar Maradi, jiha mai albarka, jiha ta musulunci, jiha ta bayan Allah, jiha ta bayan Allah ta 'yan kasuwa ƙanana da maiya. Kowa san wagga jiha tamu tabbas ya san jihar Maradi, ƙanana da maiya dukkan mu 'yan kasuwa ne. Bisa kan wannan abu da wannan Nura ke mu wannan burgal, muna gayyatar mutane tun daga wagga Juma'a zuwa waccan Juma'a wadda za a zuwa. Idan mun samu sulhu to shikenan, amma idan ba mu samu sulhu ba, tabbas insha Allahu Juma'a mai zuwa bayan sallar la'asar gaba ɗayan mu 'yan kasuwanmu ƙanana da mayya da malamanmu, insha Allahu za mu taru, za mu alƙunutu, za mu shaida ma Allah bisa kan wannan tahiyar tamu. Wannan cutarwa da wannan Nura ke mu, Ubangiji Allah ya tarwatsa shi da shi da waɗanda ke goyon bayan shi insha Allahu. In kuma mun samu sulhu to insha Allahu komai ya daidaita, to alhamdulillah. Amma in ba mu samu wannan sulhun ba, to tabbas insha Allahu za mu zuwa, za mu kai shi kotun Rabbis samawati wal ardi, za mu kai shi kotun Allah, mu shaida ma Allah. Allah dama mu duk abin da za a mu na cutura nan Maraɗi kowa ya sani, mu bakin mu mu shaida mu Rabbis samawati. To insha Allahu in an samu sulhu shikenan, in ba a samu sulhu ba za mu shaida ma Rabbis samawati, Ubangiji Allah ya tarwatsa shi yanda yake neman ya tarwatsa garin nan. Duk wanda ke goyon baya bisa kan shi, to shi ma Allah ya tarwatsa shi. Ya al'umman garin nan jihar Maradi, ya ku ƙananan mu da mayya, ya ku 'yan kasuwan mu da malaman mu masu kishin Maradi, to insha Allahu rabbi Juma'a mai zuwa inda ba a samu sulhu ba, to insha Allahu za mu hito, za mu shaida mu Rabbis samawati insha Allahu.
Assalamu alaikum. Ina jin wani kuli-kuli mara gaba ko shi lamarin ƙasar gaza haka sai ka shi na ɗan adawa na koko ɗan tahiyan ne. Wai ana Amurka ta jaye tallafinta da sauransu. To duk gaba ɗaya game 'yan Nijar ba gaba ɗaya ba su ci da miliyan guda ƙasar ga. To miliyan nawa muke? Ina tambaya, miliyan nawa Nijar take? Amma kaso duk waɗannan da suka ci sun a bari su mutu. Wannan da furoje ga ci su a ƙasar ga. A ƙyale su mutu, ba su ci miliyan guda ko to a bari yunwa ta kashe su. Ai maganan ma mutum ya tsaya wani shi cishe shi, ragaciya da lalacewa duk ƙarshen ta na wannan. Kai kwance wani ci da ka ko ka tunanin shi kama abinci ka ci. Wannan lalacewa ta. Kai Mustafa Kadi, da kai na nake. Da kai nake Mustafa Kadi, na je ka so maganin demokradiya. Mu ba mai da ku ba. In mutum na aikin wata shi ma aikin ofis. Karnan tura kawai ku duk karnan tura ne. Kyan ga aikin tura kuke. Ba shi yiwuwa duk inda an ka samu dama a tsallake kawai a gama ko a gama a turo mana su karnai kyan boko su bata tahiya. Mid dalili. In ba ku iya kuma masu iya su yi tsaye su mana tsaye. Amma an ga aure kuka ba gaskiya ba ne saboda Allah Nabi. Mi demokradiyya ta mu ta ishe mu duk gaba ɗaya barkan wace ƙasa ka demokradiyya aka zauna lahiya. Duk inda ka demokradiyya kashe kashe na kai. Ko an dole sai mun demokradiyya, demokradiyya bauta ce ga turawa. Mulkin mallaka na aka koma ga dole demokradiyya. Mun sani. Ba mu gane, mun gane. Demokradiyya in ka yarda demokradiyya a kwashe arzikin ka kai dan demokradiyya, an ka kiya dan kama karya. Ko amma zancen demokradiyya kullun demokradiyya, demokradiyya ta ina?
Da Allah ku sha mu lahiya Abu Mustafa da Allah nan nabi. Ko mun zancen demokradiyya ku bari ƙasar Muhammad saita. A bari a saita mana ƙasar Muhammad zan mutane takwan. Amma ba da kwa cikin hayaniya a maganar a sasanta da mun ka bata. Da mun ka bata. Ko bata ganin damar shi na bata ya bata wa ci kama mun ka ci. Ni ya dinga kayan wa mun ka ci balle har shi zo ce a sasanta. Musasanta lahin wa mun ka malahi. A faɗa mana wanda mun kama duk makwabtan da kowa da kowa wa mun kama ne neman yanci shine lahi. Mun yancin kam shine lahi. In ba su buƙata yanci mu muna buƙata. Sai zama su cikin kamar mu dai muna buƙata mu samu yanci. Kuma za ku mana bayani ina na aka demokuraɗiyya ko kuma farko lagari ga iko sun ka ci gaba a faɗa min shi a faɗa min ƙasar. Ga ko kwanaki na muku bayani nan wanda aka kifar da Bashir na Mali na Sudan Al-Bashir ina ƙasa take yau ina makomata ina makomata soja na hawa ko shekara 30 shi na ja ƙasa na lahiya kalau daga farashin bulo da an ka tura mai shigantaka ta kawo ta ci ƙasar shi ga ƙasar can ta lalace da ai kwaban demokuraɗiyyar ta kawai dan dai shikenan ai ta kashe kashe ai ta kashe mu shikenan mutum demokuraɗiyya sannan muna hukan su dawo tun ƙasashen mu su ta mun mulkin mallaka su kwashe arzikin mu. Amurka da kake magana tana taimaka mana a bincika mana ton nawa ta ɗauka na zinariya a Jado, ton nawa ta ɗauka na cikin gari Agadez, ta gini a filin jirgin Agadez. A faɗa mana sannan ai mana zan ci ta gaba mu. Muna hukai kawai malam. Kai mana kace Amurka na taimaka mi ko bayan ta kwashe arzikin mu kace tana taimaka mana a ta mana bayani ton nawa ta ɗauka na zinariya ƙasar ga ta yi bayani. Isansa da ta ɗauka can kuma wajen abin mai sunan garin ga
Wajen Algeria.
ya kan boda mu da alje shi ko na miliyar na ta ɗauka. Ka zo ka ce ai tana taimaka mana tana wani sata kace tana taimaka ma so barauniya ta barayi na ba su komai so barayi na kawai. Amma ka zo kana ta ce wani ai demokradiyya Allah tsine mu demokradiyya Allah ɗaya ko kai ko ma zancen demokradiyya Allah ɗaya mu albarka ma duk gura kasa ka ko ma zancen ai demokradiyya to Allah ɗaya mu albarka.
Amin.
Muna hukan banza da yi amma ko kasa duk kuna ga ta mutane kuma da mutane bayi shedanu. Salamu alaikum.
An kawo ƙarshen taron tare da fatiya ta fatan Allah ya kawo zaman lahiya, kwanciyar hankali da wamamme, sabon arziki da wadata a ƙasar mu Nijar baki ɗaya, tare da kira zuwa ga dukkan al'umma su ci gaba da yin haka a kowane lokaci.
Président Adrodev, Association Droit et Développement, ƙungiya mai fafutuka da cigaban ƙasa da kare haƙƙin ɗan adam. Vice Président du Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci, mataimakin shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin farar hula na MNSP Inci. Ina son in yi tsokaci akan bayanu da suke faruwa na wata sabuwar ƙungiya ta 'yan farar hula da aka ce tana cikin ƙasa tana sabirurruka, wadda muka ji bayanin da kullum ƙaruwa yake. To abin da nake so in kawo haske a wannan wuri, na ji ana cewa Dynamique Citoyen pour une Transition Réussie.